Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2023, muna tare da Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, wato mataimaki na musamman, ko in ce mataimaki na ɓangaren Gurmaɗa, masu wato na supporters ɗin Gurmaɗa. Alhaji Sirajo, barkanka shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Barka ka dai, Alhaji Aliyu Muhammad. Barka da asuba, barka da
Na'am. To Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, satin da ya gabata wato ƙungiyar ku ta masu sha'awar kallon wasannin gargajiya kun shigo garin Maraba domin wato kawo ziyara ta musamman a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To gashi wannan sati akwai wato biki na yara guda biyu na ɓangaren Jamus, wato Sha'aike da kuma Shamsu na Autan Ɗan Bunza. Me kuka tanadar wa wannan gagarumin taro da za a yi?
To Alhaji Aliyu, ba shakka idan har da ita ƙungiyar Maraban Nyanya wato ta gayyaci mai gidan, wato mai gida mai Alhaji Tanko da mai gida magaji ba. To insha Allahu sai da kuka gan mu a haɗe, haka kuma za mu haɗe, za mu zo Maraban Nyanya jerin gwanau.
A gobe Ladi kenan?
Gobe Lahadi idan ranmu ya kai, in har ƙungiyar Maraba ta gayyaci shi shugaba na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Eh, haka. To Alhaji Sirajo, misali na san a matsayinku na ƙungiya kuma kuna da kun haɗu uku, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai kuma ɓangaren Kudu. Akwai cece kuce, ko in ce kafin ko kuma in ce maka kafin mu zo ga wannan, me kuka shirya na wannan zuwa wannan biki na waɗannan yara guda biyu? Kusan yaran ku ne.
Eh, ai alhamdulillah Ali, mu dama wannan ƙungiyar gani da mutane suke gani gaban mu gidan damba ne, da an fita gidan damba kuma an zama ɗaya saboda
Kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kenan?
Maɗaurin ki ɗaya, eh. Shi yasa wannan ajin da za a yi na yara ne guda biyu jamawa, haka da Gurma da Kudu duka mun shirya tsaf, za mu rabu jamawa su, ba wani gefe, ba wani abu tun da biki ne. To insha Allah za mu zo kuma za mu ba mara dama inda gaba take kawai wajen damba ne kuma a cikin fili. Amma an rabu fili, shawara ɗaya muke yi, magana ɗaya da harshe ɗaya da baki ɗaya.
Na san kusan za mu iya cewa wannan biki ya yi yawo, kuma na ma ji shi wannan mai wanda zai yi wannan biki ya gayyaci shi shugaba Alhaji Tanko daraktan magina. Na san kun samu wannan sanarwa.
Eh, insha Allah in har ma dai ya gayyace shi, to nan da minti 30 a wannan maganar za ta shiga cikin gidan da muke, wanda muna tattaunawa a wannan gidan, kuma za a gaya mu kowa, kuma insha Allah kowa zai ba da haɗin kai, kuma za a
Alhaji Sirajo, satin da ya gabata, wato ranar Ladi 17 ga watan tara shekara ta 2023, kuka yi babban taro a nan garin Maraba inda kuka fadda sanarwa akan ƙungiyoyin wato dambe, wato ƙungiyoyin dambe guda uku, wato Abuja da kuma Kano da kuma birnin Lagos, cewa kada wasu 'yan wasan ku su ƙara zuwa wannan gidan wasa. Kun tara 'yan jarida, ina cikin 'yan jaridan da kuka tara, cewa wannan sanarwa kun ba da ita cewa kan wani ɗan wasan ku ɓangaren Kudu, Arewa da Gurmaɗa su je wannan gida, sanarwa daga shi shugaba Alhaji Tanko daraktan magina. Sai ga shi a kwana 2 bayan wannan sanarwa ta ku, mun ga wani daga cikin waɗannan masu gidajen dambe ya fito ya ce kun riga kun sulhunta. Ya batun ina wannan sahihancin magana ɗin?
Wannan magana ainihi ƙarya yake. Ali Zuma ne fito wannan magana, kuma yawa Alhaji Tanko kazahi, kuma dama Ali Zuma wanda ya san shi ya san kazawahi ne, ɗan kazahi. Ƙarya yake yi, ba wani sulhu da Alhaji Tanko.
Ba batun wannan magana kenan?
Babu wannan magana, don Alhaji Tanko ya ce da Alhaji Yahaya wayannan duka shugabanni ne a wayanda ba a zalumai ba ne. Don har an yi wata magana wacce ta shafe mu, za su kira mu su gaya mana, kuma ba za su yanke kowane hukunci ba sai da amincewar mu da sahalewar mu. To kuma tun da kan Alhaji Tanko ya kira mu akan wannan magana ba, Ali Zuma ƙarya yake yi. Kuma dama duk wanda ya san Ali Zuma ai ya san kazawahi ne, saboda ba ai ba ga Alhaji Tanko kawai ya fara kazahi ba, ya yi Baban Gida Katikan Mabalwa kazahi, wanda yake Alhaji Baban Gida Katikan Mabalwa ya fi ƙarfin Ali Zuma, ya fi ƙarfin shi so miliyan 90. In ba ma don kaddara.
Sha'awa ba wadda ta sa komai girman ka Allah zai jarabe ka da wani abu da Allah ya jarabi Baban Gida Katikan Mabalwa da kallon dambe. To ina ma Ali Zuma, ina ba ai bambancin Ali Zuma da Baban Gida Katikan Mabalwa, sai ka samu ciblayen Ali ɗan jarida ka auna daga ƙasa zuwa sama ko daga duniya zuwa ƙasa, shine bambancin Baban Gida Katikan Mabalwa da Ali Zuma.
Haka.
Wata hanyar arziki ne ko ta hanyar ilimi ko ta wayewa ko sanin ciwon kai, ai ba ko ka haɗa Baban Gida Katikan Mabalwa da Ali Zuma ba, kamar masaruhi gashi dan dai bai kusan abin da yake ba.
Alhaji Sirajo, wasu za su gasgata wannan magana ɗin sakamakon an ji kun ce kada 'yan wasan ku su je wannan gidaje, amma an ga wasu daga cikin manyan 'yan wasa da suke ɓangaren kudu kamar irin su Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Mai Takwasara da yake ɓangaren ku na Gurmaɗa, an gan shi a gidan Ali Zuma, kuma an ji kun ce kada wani ɗan wasan ku ya je wannan gidaje. To ai wasu za su ce kila wannan batu na Ali Zuma gaskiya ne.
A'a, shi Bahago Mai Takwasara dama yana cikin Dambe Warriors. Kuma su duk wanda ke cikin wannan Dambe Warriors din, shi mun sallame shi kuma sai shi ya kawo kanshi. Zancen Rabe Bahago Ebola kuma ka san in dambe, Alhaji, ba wai baka san su ba. Su ne kalan mutanen da kana yaƙi a kansu suna yaƙar ka. Dan dambe a haka nan kana yaƙi kan shi, shi ko yana yaƙar ka. Amma ana sa musu ne ana cire musu saboda wasu daga cikin su ba su karatu. Don haka ba su ko san incin su ba, ba su san incin wanda ke neman musu incin su. Saboda haka idan ka neman musu incin su, sai su ko masu gidajen nan su je su insulate ba, sai su sa musu wani shirme ga kai. Nasa ba za su gani ba, amma tun da yaran a hankali a hankali za mu gane da su, kuma za su watse, za su bi gidan.
To a ina wannan magana ta fito ne? A ina ya aka yi wannan magana har ta zama ta fito ta yi yawo haka? Kuma wannan magana yau kwanan ta kusan 7 ko in ce kwana wajen 5 ba ku fito kun karyata wannan magana ba, kila wata duniya ta ce maganar da yake faɗa gaskiya ne.
Abin da yasa ba mu hito muka karyata ba saboda sabo da ai duka mutane da suka san Ali Zuma sun san batun zancen kazahi ai a hannun Ali Zuma ai haka yake kamar sallah. Saboda haka shi yasa kawai muka ga kuma mun fito mun karyata, kuma mun fito mun karyata ba, mutane da kansu za su karyata shi. Ba gobe Lahadin ba. To abin da ya gani in akwai supporter guda na ƙwarai na kirki wanda ya ji sunan shi cikin ƙungiyar supporter, shi ya shiga shi. Ai daga nan ne mutane za su karyata shi da kansu, ba za su fito da media mu karyata shi ba.
Yanzu in na fahimce ka, gobe kenan dukan ku ba za ku halarci wannan gida na daidai ba kenan?
Don Allah ya sa muna cikin masu yawancin rai, duk wani supporter su ne na ƙwarai a Najeriya yana. Duk supporter ƙwarai gobe yana Maraba.
Yana Maraban Nyanya?
Insha Allah, da yadda Allah.
To Alhaji Sirajo, abu na ƙarshe zan ce, ya za a kauda a samu wato ya zama wannan magana ta Ali Zuma ba za a ƙara samun makamacin irin wannan magana daga ɓangaren ku na wato ƙungiyoyi na supporters?
To akwai matakin da akan muka ɗauka wanda ba mu son mu buɗe shi a hukumance. Kuma za mu ɗauki mataki na ba Ali Zuma ba, kowane mutum a Najeriya ba za mu lamunce ba, ba za mu yarda ba, ba za mu sa hali ba. Shi mai gidan shugaban mu irin arzikin ku da magina maga ba shi mai kazaki. Za mu ja layi da duk wani mai kazaki kan abin da bai ci ba. Duk wanda yawa arzikin ku da aka mai kazaki, za mu saka wando guda da ciki, kuma za mu yaƙi yaron ba Ali Zuma.
Wannan faɗa da kuka ɗauka gadan-gadan, ko in ce wannan gyara da kuka ɗauka gadan-gadan, akwai ranar da kuke tunanin abin zai zo ƙarshe har ko kuma har sai su sun bi umarninku?
Ai wannan faɗin alimin da muka ɗau shida shi, abin da muka ce bismillah mun yi gyara sai illa masha Allah. Sai ran da suka gano kuskuren su, suka yadda sun yi kuskure, suka zauna, suka dawo a zauna kuma su bi wanda abin da muka kawo na gyara su, saboda akwai abubuwan su da shi ba mu lamunta kuma bai yi daidai da al'adun gargajiya ba, don haka ba za mu yi.
To mun gode Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.